Wato yaro bai san wuta ba sai ya taka. Wato ko shakka babu zan yi amfani da wannan damar domin jan hankali da kuma bawa Malam Imamu shawara. Wato idan na ce Malam Imamu, ina magana akan shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda muna kyautata zaton idan muka bashi wannan shawarar zai dawo kan saiti, zai kuma gyara kwalar rigarsa. Ka sani cewa mataimakin gwamna Comrade Abdulsalam a shekaru ba sa'anka ba ne, a wayewa ba sa'anka ba ne ba, a gogewa da gwaggwarmaya ta rayuwa ba sa'anka ba ne, a mukami da matsayi ma ba sa'anka ba ne ba. Domin kai shugaban ƙaramar hukuma ne, shi kuma mataimakin gwamna ne. Hasali ma a matsayinka na shugaban ƙaramar hukuma, shine shugaban ministry ɗin take kula da ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Saboda haka da kai da sauran ciyamomi irinka, takwarorinka guda 44 na jihar Kano, dukkaninku a ƙarƙashinsa kuke, a ƙarƙashin ikonsa kuke. Duk da irin wannan fawa da ƙarfin iko da yake da shi, amma da ya zo ya soki burutsu irin wanda ka hau layi a yau kake ƙoƙarin yi, kake so ka ɓata rawarka da tsalle, haka ya zo ya tara 'yan jaridu manya da ƙanana na garin nan, ya zo ya janye kalaman da ya zo ya janye soki burutsun da ya shi ma a wannan lokacin. Ina ga ka manta da wannan. Duk da irin matsayinsa da ƙarfin ikonsa, ya zo ya tara 'yan jaridu, ya yi bidiyo suna ɗaukarsa yana janye kalaman da ya. To tun da ka manta da wannan, shi yasa muka ga dacewar ya kamata mu baka shawara tare da tuna maka wannan abu. Magana ta biyu kuma, sarki da kake magana, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero shine Sarkin Kano. Ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, ba ma buƙatar yaddarka. Amma Malam Aminu Ado Bayero yana nan a ƙaramar hukumar Nasarawa, ƙaramar hukumar da kai kake mulki a cikinta a matsayin shugaban ƙaramar hukuma. Gwamnatin da kake aiki a ƙarƙashinta a matsayin shugaban ƙaramar hukuma ta yi yunƙuri na rushe katangar wannan gida, ta yi yunƙuri na fitar da mai martaba daga wannan gida, ta yi yunƙuri na ƙoƙarin ganin cewa ta cire shi daga matsayinsa, amma har yau ta gaza, har yau ta kasa. To wane kai karan kaɗa miya? Iyayen gidanka manyanka ba su iya ba, ina kake tunanin cewa kana da wannan ƙarfin buwayar da zaka iya? Saboda haka muna gargaɗin ka, ka sani cewa mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ba kan wallasa ba ne ba. Gwamnanka ya kasa, mataimakin gwamnanka ya kasa, wane ne kai a cikin kayan miya kuma? Sannan magana ta event ko wuraren tarika ko wani abu, kana ina mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya je Amani Event Center, wanda ya gabatar da taro Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sauran mashahuran malamai? Aka yi abubuwa na ban mamaki, aka yi hawan doki daga gidan Nasarawa zuwa wannan wajen event center, sannan aka sake hawan doki daga wannan wajen event center zuwa gida kuma a ƙaramar hukumar ka kuma ta Nasarawa. Kuma daga ofishinka da kake shugabanci zuwa wannan wurin gabaki ɗaya, da ihun da in za a ihu daga wajen ma kana ji. A lokacin bacci kake yi da ka kasa ɗaukar matakin hanawa? A lokacin baka ƙasan ne ko baka kanan ne yasa ka kasa ɗaukar mataki na hanawa? Sannan abu na biyu, abu na uku, duk irin wannan soyayyar da kake wa Sunusi Lamido Sunusi, kana a ina ne ranar Juma'ar da ta gabata? Duk irin wannan ƙaunar da kake masa, na ma rasa gane wannan wace irin soyayya ce. Kana ina duk da irin wannan kururuwar da wannan soyayyar, ranar Juma'a da ta gabata aka hana shi fita daga gidan Rumfa domin ya je ya kai hakimin da ya naɗa zuwa ƙasar Bichi? Kana ina da aka yi wannan? Baka iya zuwa ka kawo masa ɗauki ko gudunmawa na tabbatar da cewa ya cika muradinsa na zuwa ƙasar Bichi ba? Duk kana ina aka yi waɗannan abubuwa, Malam Imamu? So abin da muke so mu gaya maka, Malam Imamu, me ka ƙare akan shugabannin Islamiyya, idan kana so ka gwada jarumta, Ka burge mabiyanka da kuma gwamnatin da kake ciki. Gidan Nasarawa za ka tunkara, ko kuma idan mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya fito, ka tunkaro kai da tawagarka. Amma ba ka je ka zauna akan kujerar ofis kana soki burutsu kana surutu ba. Wannan baƙin gilashin da yake sanye a fuskarka, mun ga gwamna ma da irinsa. Gwamna ya saka irinsa ya fi so 1000, amma wane irin mataki ya iya ɗauka? Wace irin nasara ya iya cimmawa? So ya kamata ka sani cewa shi ɗaukar mataki ba a saka baƙin gilas yake ba. Sannan rashin kunya ba tana bayyana ba ne ba a saka baƙin gilashi. If you want to shoot, shoot, don't talk. Ka gane? Ya kamata ka saita kwalar rigarka, Malam Imamu. Ya kamata ka san me kake cewa, Malam Imamu. Akwai ire-irenka da yawa da waɗanda suke samanka ba su iya yin abin da kake tunanin za ka yi ba. Kai a matsayinka na wanda yake shugabantar wata rukuni a jihar Kano, ƙaramar hukuma guda ɗaya, gwamnanka ya kasa, mataimakin gwamnanka ya kasa, ogan kuma ga baki ɗaya kwata-kwata ya kasa. To wane ne kai?